Wani kira za a yi da jan hankali game da al'ummar Najeriya gabaki ɗaya, musamman ma musulmi, game da shi wannan zaɓe wanda za a yi na 2023?
To dai tun da kai min wannan tambaya, bari in amfani da wannan dama in jawo hankalin mutane ga maganar da aka yi ta yi can baya cewa malamai ku kuka kawo Buhari, ku kuka sa aka zaɓi Buhari. Eh, malamai sun yi Buhari kamfe. Lallai kan malamai sun kyautata Buhari zato, kuma sun yi tsammani yana da ƙwarin da zai iya magance dukkan matsalolin Najeriya. Ta amma yanzu ta bayyana ba malamai ke kawo shugaba ba, 'yan siyasa ke kawo shi.
Allahu akbar.
Yanzu PDP da ta yi zaɓenta, malamai ne suka je suka tsaye da mata ɗan takara?
Haka ne.
Ko 'yan siyasa?
Haka ne.
Delegates. Yanzu APC in za ta yi nata, malamai ne za su tsaye da ɗan takara? Duk malamin da yake Najeriya jira yake sai APC ta tsaye da nata, PDP ta tsaye da nata, NNPP take waye waye, sai sun tsaye da abin su, sannan a ce to mu fara diba mu gani to waye fi dama dama. Abin da aka mana kenan a 2015, 'yan siyasa suka taru a Lagos suka tsaye da Buhari, wasu 'yan siyasa suka taru a Abuja suka tsaye da Jonathan. To ga Buhari ga Jonathan. Jonathan na ya zo ya shekara 6, ƙasa ta lalace, tsaro ya lalace, tattalin arziki ya lalace, an kasa ci gaba. Me za mu yi mu malamai? Sai mu ce mutane ba ruwan mu, dole kuke so ku zaɓa.
A gaskiya
Asibiti muna sa ran wannan zai yi abin ƙwarai.
Haka ne.
In yayi abin ƙwarai din, shi da Allah. In ya kasa yi kuma, in yana da uzuri wurin Allah shi sani, in ma bai da shi dai wannan lalurarsa ce.
Haka ne.
To ko a yanzu ba malamai ne ke tsaye da 'yan takara ba. Iyaka abin da malamai za su ce kullum ku kwatanta ku diba wanne ya fi dama dama. In ga fari ga baki, fari ake ɗauka.
Haka ne.
To in ba ga baƙaƙe biyu fa?
A ɗauki baki-baki.
Sai a ɗauki baki baki a bar baki.
Haka ne.
To in ga baki ga baki kirin?
Sai a ɗauki baki.
Yawwa. To saboda haka duk yadda aka yi, wanda duk aka tsaida, kai ka duba menene maslahar al'umma.
Kamar yadda wai ka'idar suke cewa idan madarra biyu suka haɗu sai a ɗauki.
Irtikabu akhaffu dararain. A yanzu saboda wannan ka'ida ta shahara har ma sauran gama garin mutane da santa. Wato kullun lokacin da za ka tsaye da ɗan takara a matsayinka da delegate, lokacin da za ka taimaka wa ɗan takara a matsayinka na chairman na party, lokacin da za ka goyi bayan ɗan takara a matsayinka na member na party, lokacin da za ka jefa ƙuri'a a matsayinka na ɗan Najeriya, ka tabbata abin nan da za ka goyi baya kana iya faɗa ma Allah dalili.
Haka ne.
Amma na goyi bayan sa don yana abokina, na goyi bayan sa don yana mai gidana, na amanna zan samu kwangila, za a bani mukami, wallahi ba su fidda kai gaban Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mutane uku da ya ce Allah baya duban su, baya magana da su ranar alkiyama saboda fushi da su. Cikin su ya ce mutumin da ya zaɓi shugaba ba don komai ba sai don biyan buƙatar kansa. To kaga ashe duk wanda za mu zaɓa, mu zaɓa malama. Ni yanzu an tsaye da abokina takara, amma wani wanda ban sani ba ko ban da alaƙa ko ma kila yana da hamayya da ni, an tsaye da shi. Ko da na jinjina sai na tarar da wancan kishin al'umma ne gabansa, wannan kuma yawon duniya ya samu gaba. Abin da yake so ya tara kuɗi, ya je London ya huta, ya sha iska, ya gina gida Abuja, ya gina gida garin su. To tsin dai zan yi tsakanin da Allah, wa zan zaɓa? Kaga zan bar abokina in zaɓi wancan. To duk wanda zai zaɓi ya san cewa abin tambaya ne gaban Allah, sai Allah ya tambaye shi daga sama har ƙasa. Ina nufin tun daga jam'iyya har delegates har shugabanninta har a gangaro gare mu talakawa. Duk wanda za mu ba ƙuri'a mai zan muna ya faɗa ma Allah dalili.
Haka ne.
Kuma mun san cewa shi a gaba.
Haka ne.
Akwai wani hadisi da Ibn Taymiyyah ya yi hujja da shi a cikin siyasar shari'a fi islahin ra'ayi wa ra'iyya.
Ra'iyya.
Manzo Allah sallallahu alaihi cewa wanda ya ɗora mutum akan wani mukami alhalin ya san akwai wanda ya fi cancanta, hakika ya yaudari Allah da manzonsa da muminai. Kaga kenan shugaba lokacin da zai gwamna misali, sanda zai naɗa kwamishinoni, shugaban kasa sanda zai naɗa ministoci, ciyaman sanda zai naɗa masu ba shara da su, da kai talaka sanda za ka tsaida ɗan takara ko ka jefa masa ƙuri'a, to idan ka yi ne don buƙatar kanka, ka cuci Allah da manzo, ka cuci al'umma. Saboda haka mu ji tsoron Allah.
Na'am. To malam.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.